Tashar mu ta Karuwa TV. To masu sauraro, Pretty ce ta zo muku da wani ƙayataccen labari mai suna Salim da matar yayan shi. Salim da matar yayan shi mai suna Anti Ummi, inda Salim ya dinga tsotson durinta yana tsayewa yayin da yana zura hannu cikin durinta. Wato Salim yaro ne ɗan shekara 19 mai matuƙar sha'awar matar yayan shi Ummi. Ummi dai ta taɓa kama Salim yana kallon bifi a wurin shi, amma bata ce mishi komai ba. Ana nan sai Salim ya zo gidan yayan shi, da ya zo sai ya iske matar yayan shi ita kaɗai ce a gidan, mijin nata yayi tafiya. Salim ya gaida ta, ta ce bari ta sa mishi abinci. Anti Ummi ta sa Salim abinci, ya ci ya ƙoshi, sai ta ce mishi bari ta shiga wanka. Sai Salim ya ce to. Sai ta tafi. Bayan ta tafi sai Salim ya kunna TV yana kallo har bacci ya ɗauke shi. Bayan Salim ya yi nisa a bacci, inda har ya fara magagin bacci, inda yake faɗin "Ash wash Anti Ummi daɗi, wash nonon ki daɗi, ina tsotson durinki daɗi." Ita kuma Anti Ummi ta fito sai ta ji shi yana magagin yana faɗin abubuwa a kanta, alamun cewa mafarki yake yana cinta. Ta yi murmushi ta je ta tashe shi ta ce, "Salim, lafiya? Mafarkin me kake yi haka ne?" Sai Salim ya yi shiru, sai ta ce, "Faɗa min mana." Sai ya fara sosa ƙeya, sai ta ga burar Salim ta miƙe, ga ta doguwa sanɓaleliya irin ta baban duri. Sai Ummi ta ja numfashi ta ce a zuciyarta, lalle wannan doguwar burar za ta yi daɗi sosai. Sai ko ta kai hannu ta cafke burar Salim. Sai Salim ya tsorata, sai ta ce, "Zauna mana Salim ɗina, ko ba ka so ne?" Sai Salim ya yi shiru, ita ko sai ta fara shafa burar, tana kankama burar tana wasa da ita. Can sai ta ji durinta a jiƙe har ya fara ɗiga, sai ta ce wa Salim, "Tashi mu je bedroom." Sai Salim ya miƙe da sauri, yana miƙewa sai Anti Ummi ta ƙara cafke burar Salim ta ce, "Mu je ko?" Sai ta ja shi, burar tana hannunta, shi kuma Salim ya bata baya. A haka suka jera cikin bedroom. Suna zuwa sai Anti Ummi ta saki burar Salim tare da shafa kan burar Salim, sai da ya yi nishi kaɗan. Sai Anti Ummi ta cire doguwar rigar da ke jikinta, sai ga zunduma zunduman nononta a cikin rigar har wani ɓullowa suke yi, ga manyan ɗuwawunta wanda tsabar faɗinsu da girmansu kamar pants ɗinta zai tsaga. Nan fa Salim ya matso kusa da ita, ya kai hannu ya fara shafa nononta yana mammatsa su. Haka ya ringa, ita kuma Anti Ummi ta ringa nishi tana jin daɗi. Wani zut zut take ji daga hannun Salim zuwa nononta har zuwa durinta. Da ta ji daɗi ya yi yawa sai ta kai hannu ta kama burar Salim ta fara shafa burar shi, tana kama burar tana jijjigawa. Haka suka ringa. Shi ko Salim ya ji alamun rigar nono za ta hana shi jin daɗi, sai ya janye rigar nonon. Sai ga nonuwan sun fito a guje zundum. A hankali Salim ya ƙara tashi ganin yadda nonuwanta suka fito da laushi, ga duk ya cika da ruwa. Haka Salim ya ringa mammatsa nonuwan, can ya jefa nonuwanta a baki ya fara tsotsa, yana shafa su yana tsotsa yana suɗewa. Daɗi yake ji yadda bakin shi yake lumewa cikin nononta. Ita kuwa Anti Ummi tuni ta yi nisa cikin daɗi, sai nishi take tana yi tana kukan daɗi, tana faɗin "Ash wash, kar ka cire bakinka, daɗi sosai." Sai ƙara banƙaro mishi ƙirji take yi tana faɗin "Tsotsa tsotsa nonon daɗi, ka buɗe bakinka daɗi." Sai bayan mintuna 5 sai Salim ya saki nonuwanta ya janye wandon shi, ita ma ta janye ɗan pants ɗinta. Sai Salim ya sa hannu ya shafa durinta. Ta ji wani shocking a jikinta, sai ta hannu ta kama burar Salim. Nan fa Salim ya sa bakin shi ya hura wa Anti Ummi iska a cikin durinta. Sai Anti Ummi ta ji wani daɗi sosai, ta ji durinta ya ce tsugul. Nan fa Salim ya ringa tsotson durinta yana suɗewa yayin da yana zura hannu yana shafa durinta yana suɗewa. Yana yi yana zira mata yatsun shi biyu a durinta. Haka ya ringa shocking ɗinta. Ta ɓangaren Anti Ummi sai kukan daɗi take tana faɗin "Ash Salim daɗi, sha kayan ka sha, wayyo ni Ummi ash." Kan Salim ta manna a durinta ta wani nishi ta ce, "Yauwa ka iya tsotson duri." Haka ya ringa yi yana yana lasar bele-belen durinta, yana yi kuma yana hura mata iska a cikin durin nata. Haka ya ringa yi, ita kuma sai sambatu take tana kukan daɗi tana nishi. Bayan mintuna 6 ne sai Anti Ummi ta saki wani ihu ta ƙara manna kan Salim a durinta. Ta ɗago kanta tana kwance ta ƙara mai da kanta ta kwanta, sai ga ruwan daɗi na sha ta malale fuskar Salim da maniyinta da bakin shi. Bayan wasu sakwanni sai ta saki kan Salim wanda yake marata. Da ta dawo cikin hayyacinta sai ta ga ai ta ɓata fuskar Salim da maniyinta. Sai ta mishi murmushi ta ce, "Gaskiya maniyina ya maka kwalliya a fuska, kaga yadda kai kyau kuwa." Sai Salim ya ce mata, "Da gaske?" Ta ce, "I wallahi." Salim ya ce, "Anti Ummi, gashi kin kawo ni kuma ban kawo ba, ya za a yi?" Ya ɗaura fuska. Sai Anti Ummi ta yi dariya ta ce, "Sweetie na, kar ka damu, a yanzu aka fara." Sai ta miƙe ta ce ya kwanta. Ta tsotson mishi bura. Sai Salim ya murmushi ya kwanta ya wage ƙafa. Ai kuwa Anty Ummi ta kai hannunta ta cafke burar Salim.
Ta fara ɗiga mishi nonuwanta akan burar shi, ta ringa yi masa, tana kai komo, tana shafa burar cikin salo kala-kala, ta ringa jijjigawa tana murza burar shi. Sai ko ta jefa burar a cikin bakinta, ta ringa tsotsa, tana tsotsewa, tana haɗiyar burar Salim. Idan ta zura burar ba ta cirewa sai burar ta taɓa maƙogwaronta, sannan ta zaro burar. Haka ta ringa yi, tana wasa da burar, tana sarrafa burar. Shi ko Salim ya rikice, sai kukan daɗi yake, yana faɗin, "Anti Ummi, wallahi kin iya tsotson bura, kin iya sarrafa bura, ash daɗi, kar ki ciro bura a bakinki, ash." Ya riƙe kanta, da daɗi ya mishi yawa, ya rasa yadda zai yi, sai ya fara mata gwatso a bakinta. Ya buga mata kyakkyawan gwatso a bakinta. Can bayan minti 7 sai ta zaro burar Salim a bakinta. Sai Salim ya ce, "Anti Ummi, me yasa zaki zaro burar? Don Allah ki mayar da ita ki ci gaba da tsotson burata." Sai Anti Ummi ta ce, "A'a Salim, ka duba duri na ka ga yadda ya jiƙe sosai. Ina buƙatar bura. Idan na ci gaba da tsotson burarka, ka zo ka kawo ruwa baka ci ni ba, ya zan yi? Gwara ka ci ni tukun. Idan na ji burarka a cikin durina yadda ya kamata, ka ga sai in ta tsotson burarka har sai ka gaji." Sai Salim ya ce, "To anti." Nan fa Anti Ummi ta buga wa Salim goho. Shi ko Salim sai da ya ƙara hura mata iska a cikin durinta, sannan ya zira mata doguwar burar shi cikin durinta. Shigar burar Salim cikin durinta ne ya sa ta yi wani nishi tare da murmushi. Haka ya sa Salim ya ringa buga mata gwatso, ya ringa cinta, ya ringa zungura mata doguwar burar shi cikin durinta, yana yi yana shafa gashin kanta. Ita ko Anti Ummi sai sumbatu take yi tana faɗin, "Wash Allah daɗi, Allah Salim ka fi mijina daɗi, wash cini da kyau, cini, cini, afka min cini, wayyo Allah Salim daɗi, wayyo burar zuma, ash gwatso daɗi. Salim kayi da sauri, kayi da ƙarfi, burarka ta shiga sosai, yauwa haka, haka nake so." Shi ko Salim sai ƙara buga mata gwatso yake yi. Yadda Anti Ummi take yin sumbatu, hakan yana ƙara mishi kuzari. Yadda take kukan daɗi, abin yana ƙara mishi ƙarfi wajen buga mata gwatso. Wani ƙara ne ke tashi, ƙarar haɗewar marashi da manyan ɗuwawunta, wani tas tas tas. Bayan mintuna 6 sai Salim ya zaro burar shi cikin durinta. Sai ta buɗe ido ta kalli Salim ta ce, "Me yasa ka ciro burarka Salim?" Sai Salim ya yi murmushi ya ce, "Anti, ai canza salon cin zan miki, za mu canja style ne." Sai ta ce, "To." Sai Salim ya ce, "Amma tukun nan ki ƙara tsotson burata." Sai Anti Ummi ta yi murmushi ta ce, "Kai dai Salim kana son in tsotsa doguwar burar nan taka. Duk da ni ma ina so in ga ina tsotsa saboda tana da daɗi, tana da daɗin tsotsa. Ta fi ta mijina daɗin tsotsa da daɗin cin duri." Kafin ta gama magana, Salim ya zura mata bura cikin bakinta. Ai ko ita ma ta fara tsotsa, haka ta ringa tsotsa har na mintuna 2, sannan ta zaro burar ta kwanta. Ita shi kuma Salim ya sa bakin shi ya ƙara tsotson durinta na minti 3, duk ya zuƙo mata ruwan durinta da suka taru a mararta. Sannan Salim ya kwanta, Anti Ummi ta hau kan shi, ta zauna kan burar shi, ta saita durinta daidai burar shi, sannan ta zauna, burar shi ta shige cikin durin nata. Nan fa ta ringa miƙewa tana zama, ta ringa sukuwa akan burar Salim, ta ringa yin wa nonuwanta suka ringa rawa suna tsalle. Salim ya ga yadda manyan nonuwanta ke tsalle, sai hankalin shi ya ƙara tashi, ya kai hannu ya cafke su, ya ringa matsa su, yana mammatsa su, ya ringa yar carafke carafke da nonuwan nan nata. Ita kuma Anti Ummi sai sukuwa take yi akan burar Salim. Haka suka ringa yi suna kukan daɗi, suna nishi, duk sun shige duniyar daɗi, sai sumbatu suke ta yi har na tsawon mintuna. Can sai Anti Ummi ta ƙara kawo ruwa, ta yi wani ihu haɗe da nishi, ta wani banƙare ƙirji. Shi kuma Salim ganin ta kawo ruwa, ta tsaya ta daina sukuwa akan burar shi, sai ya fara mata gwatso, har shi ma ya kawo ruwa sha. Haka suka ringa nishi suna murmushi. Salim na kwance, ita kuma Anti Ummi tana kan shi a zaune akan burar shi. Bayan sun dawo cikin hayyacinsu ne sai Anti Ummi ta tashi ta dafa musu abinci, suka ci abinci babu kaya a jikinsu. Suka ci suka ƙoshi, sannan suka ƙara fira suna fara. Salim ya kwanta kan cinyar Anti Ummi yana mammatsa nonuwanta, ita kuma tana shafa burar shi tana jijjiga ta. Haka suka ringa yi suna fira har sha'awarsu ta ƙara kawowa. Anti Ummi ta ƙara mishi goho, ya ce ta suka ƙara kawowa. Bayan sun huta ya ce, "To ni zan wuce." Sai ta ce mishi an jima ya dawo saboda zai taya ta kwana tunda yayan shi baya nan. Ya ce, "To Anti Ummi, za mu kwana muna cin duri kenan." Sai ta dariya ta ce, "Eh sweetie na." Sai ta bashi kuɗin mota ta ce ya hau keke napep ya je gida. Ya ce to. Suka yi sallama ya wuce. Haka dai suka ringa yi, Salim yana zuwa yana cin durin matar yayan shi kullum. To masu sauraro, a nan zan tsaya da baku wannan labari mai suna Salim da matar yayan shi. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, za ku iya searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na Karuwa TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.